Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. Yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Duk mace budurwa da take neman mijin aure, albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Haka zalika duk mace bazawara da take neman mijin aure, albishirinki, ga sirrin samun miji, ga laƙani na samun miji mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri, duk mace budurwa da take so Allah ya mata farin jini na samari, duk macen da take so Allah ya mata farin jini na manema, to albishirinki, ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema. Za ki samu miji, za ki aure insha Allahu ta'ala. Haka zalika duk mace bazawara da take so za ta yi aure, tana so Allah ya mata farin jini na zaurawa, tana so Allah ya mata farin jini na manema, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji, za ki aure insha Allahu ta'ala. In kin yi amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri, in dai mace budurwa mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji. In dai mace bazawara mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Duk mace budurwa da take so Allah ya mata farin jini na samari, duk mace budurwa da take so Allah ya mata farin jini na manema, da ke amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema. Za ki samu miji, za ki aure insha Allahu ta'ala. Haka zalika duk mace bazawara da take so Allah ya mata farin jini na zaurawa, duk mace bazawara da take so Allah ya mata farin jini na manema, da ke amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema. Za ki samu miji, za ki aure insha Allahu ta'ala. Saboda wata macen ma za ka samu wata samari suna zuwa wajenta, wata kuma kwata-kwata samarin ma basa zuwa. Wata kuma za ka samu samarin suna zuwa, amma da an ce wa mutum in har da gaske yake ya turo iyayensa a zo ayi magana, wani ma idan ya tafi shi kenan ba zai sake dawowa ba. Wata mace bazawarar ma za ka samu zaurawan basa zuwa kwata-kwata, wata kuma za ka samu zaurawan suna zuwa, amma da an ce wa mutum in har da gaske yake ya turo iyayensa ayi magana, wani ma idan ya tafi shi kenan ba zai sake dawowa ba. Wata macen kuma za ka samu sai aurenta ya zo rimi-rimi, abin kamar zai yiwu, abu sai ya zo ya ɓanje. Za ka samu 'yan mata da zaurawa da dama suna fuskantar irin wannan matsalar. Wata sai ka ga auren nata gashi gashi kamar abu zai yiwu, daga baya kuma sai abu ya zo ya fasaya. To insha Allah wannan sirrin, in dai mace budurwa mijin aure kike nema, kina neman mijin aure, kina so Allah ya miki farin jini na samari, kina so Allah ya miki farin jini na zaurawa, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji, za ki aure insha Allahu ta'ala.
Haka zalika in dai mace bazawara mijin aure kike nema, so kike Allah ya miki farin jini na zaurawa, so kike Allah ya miki farin jini na samari. Kina so ki samu miji kiga kin yi aure, to ki amfani da wannan sirrin. Wannan sirrin mace budurwa ko bazawara duk wadda ta yi shi to za ta samu miji. Kuma advantage ɗin amfani da wannan sirrin shine Allah zai ba ki miji na gari, Allah zai ba ki miji na ƙwarai, Allah zai haɗa ki da wanda in kin aure shi za ki ji daɗin zama da shi in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin idan mace budurwa tana so za ta yi shi ko mace bazawara idan tana so za ta yi. Wanda farko mace za ta bari ne sai ƙarfe 12n dare yayi. Idan ƙarfe 12n daren nan yayi, sai mace ta tashi sai ta yi alwala. Bayan ta yi alwalan nan sai ta zo ta yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ta yi sallama za ta yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rabb" sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim." Allah zan yi shi ne 3000. In kin yi 3000 sai ki Bismillahir Rahmanir Rahim 1000, kin ga ya zama 4000 kenan. To kullum mace za ta yi shi haka tsawon kwana 13. A rana ta 14 za ki samo zakaru manya guda huɗu sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. To mace budurwa ko bazawara in dai mijin aure kike nema za ki ga yadda Allah zai kawo miki in.